Allah madaukakin sarki ni'imominsa a gare mu ba su da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Da za ku ɗauki bayro da takarda ku ce kuna so ku yi highlighting, ku yi listing na ni'imomin Allah, ba za ku iya ba. Allah ya ce ba za ku iya ƙididdige su ba. Allah ya yi ka ɗan adam, ni'ima ce. Da ya so da sai ya mutum dabba, ya zama cikin raguna ko shanu, kaga da tuni an yanka mutum ke. To da tuni an yanka rago. Tunda wannan naman da kake ci kullum na shanu da na tumakai, awakai, raguna, kaji, zabi, ai rayuka ne, halittu ne. Da Allah ya so da sai ya ɗan adam a cikin wancan jinsin, kaga da tuni an shafe labarinsa. Ko kuma Allah ta'ala ya yi mutum a matsayin biri da za a sa shi a cikin zoo ana kallon shi ana ba da kuɗi. Ko ya yi mutum a matsayin jaki wanda kullum sai an ɗora masa me? An ɗora masa kaya a duke shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku so ku ƙididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba za ku iya iyakance su ba. Domin kasancewar mutum a matsayin mutum ba dabba ba, shi kan shi ni'ima ce. Me kake tsammani da an sanya mutum a cikin jinsin dabbobin da ake yankawa, ko dabbobin da ake sawa a gidan zoo, ko dabbobin da wato ya zamanto ana ɗora musu kaya ko suna aikin wahala, ko kuma ma a'a, kawai cikin dabbobi wanda suke rayuwa a cikin jeji, rayuwa ta dabbobi ta fin ƙarfi? Ka kalli yadda dabbobi suke farauta, wanda ya fi wani ƙarfi ya me? Ya laƙume shi. Ba gida, ba rumfa, ba kaza, ba kaza irin naka, ba maganan wuta ake ba ko haske ko kaza, ba maganan network ko technology ko any means of transportation, means of communication, means of, means of, means of, duka ba su ake. To bayan kuma kasancewar ka ɗan adam, sai Allah ya yi ka a matsayin musulmi. To wannan kuma ita ma babbar ni'ima ce, domin da Allah ya so sai ya yi ka ba musulmi ba, ta yadda sai dai ka zama bawan gangar jikinka, baka da wani aims and objectives da kake tunanin za ka samu in life after death. Sai ya zamto kawai mutum yana rayuwa ne purposely for this world, ba ruwan shi da duk wani abu da zai biyo baya. Kawai ya ci, ya sha, ya yi kwanciyar aure, shi kenan, iyakar rayuwar kenan. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Amma sai ya zamanto kai kana da hadaf, kana da wasu target, wasu aims and objectives da kake aiki tukuru domin su, shine bayan ka bar duniya ka san akwai abin da zai faru. Kuma rayuwarka ta zamanto comprehensively on a special system of life. Duk abin da za ka yi akwai abin da aka tsara maka. To kaga wannan ni'ima ce. To kuma in addition to that, bayan kasancewar ka mutum, kasancewar ka musulmi, kuma sai Allah ya maka ji, ya maka gani, wani baya ji, wani baya gani. Ya maka kafafuwa, wani baya da kafafuwa. Ya maka hannuwa, wani baya da hannuwa. Ya maka hankali, wani baya da hankali. Ni'imomi ga sunan bila adadin. Ya maka ilimi, wani yana nan ba arabi ba boko, kai kuma kila akalla akwai arabi amma ba boko, ko kila kuma akwai boko ba me, ba arabi. Duka dai yafi babu a ce ba komai, ko kila kuma duka akwai biyu. To sannan kuma kila ya maka iyali, wani yana nan matar ma ya nema ya fi so 10 ana kasa shi. Ya maka yaya, wani yana nan Allah ya jarabce shi baya da yaya. Kana da iyaye, wani yana nan ya zo duniya bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa. To kaga duka wa'innan menene? Ni'imomi ne, different blessings of Allah upon all of us. To duka wa'innan ni'imomi ne. To don haka in mutum yana kallon su sai ya zama mai yawan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. الرابعة والأربعون، fa'ida ta 44، أن الذكر رأس الشكر. Yawan ambatan Allah da yawan tuna shi shine wato asalin godiya ga Allah, shine shugaba na godiya ga Allah.
Fama shakara Allah ta'ala man lam yadhkurhu, duk wanda bai ambaci Allah madaukakin sarki ba, ya manta da Allah, to wannan bai gode wa Allah ba. Wa dhakara al-Baihaqi an Yazid bin Aslam radiyallahu an, al-Imam al-Baihaqi ya ambata daga Yazid dan Aslam, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, anna Musa alaihi salam qal, annabi Musa, amincin Allah ya kare tabbata a gare shi, ya ce: Rabb, ya Ubangiji, qad an'amta alayya kathira, kayi ni'imomi da yawa da yawa a gare ni ya Allah, fadullani ala an ashkuruka kathira, to ni ma ka shiryar da ni in zama mai yawan gode maka, in gode maka da yawa. Qala, sai Allah madaukakin sarki ya ce da annabi Musa: kana son ka gode mini da yawa? Uzkurni kathira, to ka yawaita ambatona, ka yawaita tunani. Fa idza zakartani kathiran faqad shakartani kathira, idan ka ambace ni da yawa, to shine ka gode mani da yawa. Wa idza nasitani faqad kafartani, amma idan ka manta da ni, ka manta da ambatona, ka manta da zikirina, to ka yi mini butulci. Allah madaukakin sarki ya ce da annabi Musa, kamar yadda ya zo a wannan athari, wanda wannan athari Ibn Abi Hatim ya rawaito shi a cikin tafsirinsa, da kuma Ibn Wahab kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kathir, haka Ibn Abi Dunya a cikin Ad-Durrul Manthur, al-Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman da sauransu. Wanda ko a hankalce, mutumin da ya maka alkhairi sai ka manta da shi, ka share da shi, ka yi butulci ko baka yi butulci ba? Ya tallafa maka, misali, kila shi ya ɗauke ka ko ya tallafa maka karatu, ka zo kai karatu har ka zama abin da ka zama. Da ka zama abin da ka zama, sai ka me? Sai ka banta da shi. Ko kuma a shi ya taimaka maka ka samu aiki, ko shi ya taimaka maka ka iya kasuwanci, ka zama kana iya dogara da kanka, sai ka zo ka me? Sai ka manta da shi. Ka yi butulci ko baka yi butulci ba? Ka yi butulci. To ka.